Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Eh, shi ne Rabi, ki warware shi sosai ki ga menene a jikinsa. A haba gogo, ai ba sai na warware ba, gashi nan ina ganin jini a jikinsa kaca-kaca. Murya na rawa ta ce mata jinin budurcin Sa'ida ne. Khalid ya dawo gidan nan bayan fitar mu ya haike mata. A cewarsa tun da shi bai aure ta ba, sai dai ta je gidan mijinta a Fanko. Ummatu ta shiga watsa mana wani irin kallo kafin ta ce, To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Gwaggo, wannan wace irin magana ce kike yi? Ina Khalid ɗin yake a gidan da har zai aikata wannan mummunan aikin? Gwaggo, shiru-shiru fa ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Ya za a yarinya ta aikata fasikancinta sannan a laƙabawa wanda baya gidan? Khalid tun ƙarfe 7 ya fita daga gidan nan. Bai dawo ba, barantana a yi masa irin wannan mugun sharrin. Gwaggo ta nuna ƙirjinta tare da faɗin, Rabi, ni kike yi wa rashin kunya da har kike faɗin shiru-shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne? Amma dai Rabi, kin san ba zan ƙi Khalid na so Sa'ida ba, tunda su duka duk ɗaya ne a gurina. Abin da ya sa har na yarda da al'amarin, jiya mun daɗe da Khalid ina tausarsa, ina ba shi haƙuri a game da maganar auren Sa'ida. Na yi iya bakin ƙoƙarina ina buƙatar fahimtar da shi game da maganar auren Alhaji Nura da Sa'ida. Na nuna masa cewa aure rabo ne, ya yi haƙuri da abin da ya faru. Allah ne ya ƙaddara Sa'ida ba matar aurensa ba ce, ya yi haƙuri ya nemi wata. Idan kika ji irin munanan kalaman da yaron nan ya riƙa furtawa, sai kin riƙe baki. Wannan dalilin ne ya sanya na yarda da cewa shine ya aikata wannan laifin. A fusace ta ce, idan duk jikina kunne ne, ba zan yarda da wannan ƙanzon kuregen ba. Ina Sa'ida ta ga wani budurci da har jininsa zai ɓata zanin gado? Dama dai ta dawo gidan ne don ta ƙulla masa sharri saboda ta tsane shi. Cikin matsanancin takaici na ce mata, Ummatu, idan har na yi wa Khalid ƙazafin zina, menene riba ta a duniya? Ke saurara. Kada ki kuskura ki ƙara kiran yarona da wannan sunan, Khalid ba mazinaci ba ne. A fusace Ummatu ta yi maganar tana kumfar baki. Gogo ita ma ta zaburo a fusace, to menene shi idan ba mazinaci ba? Rabi, na ce ki faɗa min menene shi? Khalid ya cancanta a kira shi da wannan sunan tunda har ya iya haikewa ‘yar uwarsa. Ummatu ta fashe da kuka tana faɗin, jama'a, wannan wace iriyar masifa ce. Gogo, ashe akwai ranar da zaki goyi da bayan ƙarya ki ƙyale gaskiya. Kin fi kowa sanin halin Khalid, ba mazinaci ba ne. Khalid ba zai taɓa aikata wannan laifin ba. Na yi imani Khalid ba zai aikata wannan mummunar aika-aikan ba. Girgiza kai gwaggo ta yi tare da faɗin, ɗan yau ne fa Rabi, ba a shaidarsa. Allah ne kaɗai masanin abin da ke cikin zuciyarsa, sai kuma shi. Amma ko shakka ba na yi Khalid ne ya aikata wa ‘yar uwarsa fyaɗe. A tunaninsa idan ya aikata hakan za a janye maganar auren Alhaji Nura a yi da shi. Ummatu zaman dirshin ta yi a gurin tana ci gaba da sharar kuka tare da faɗin, ni kan ba zan taɓa yarda da wannan ƙazafin ba. Duk inda za mu je mu je, a haka nake, kuma ina da ‘yan uwa da za su goya min baya, ina kuma da ‘yan uwan da za su tsaya min a gaban alƙali. Amma ina ji ina gani ba zan yarda a yi wa yaro na ƙazafi ba. Abinka da gogo da shegen tsoro ta ji an ambaci sunan alƙali. Cikin sauri ta cewa Ummatu, Ummatu, ashe wuƙa za ki daɓa wa kanki, wani mahaukacin ne ya ce miki ana fita da irin wannan sirrin daga gida? Shiru Ummatu ta yi tana lalube a wayarta. Gogo ta ce mata, to wallahi tallahi kada ki sake na ji maganar nan a wani guri. Idan kika kuskura kika faɗa wa danginki wannan maganar, na yi miki alkawari wallahi sai kin yi nadama mai tsananin gaske. Hawaye ta share, hannu na rawa ta kara wayar a kunnanta, wayar ta soma ringi. Fara ringin wayar ke da wuya wayar ta katse.
Ta sake kira na biyu, wayar ta sake katsewa. Jiki a sanye ta ce, na san duk inda yake yana kan hanyar dawowa zuwa gida. Gwara ya zo koma me ai komai a gabansa. Gwaggo ta ce ko ya zo ko bai zo ba shi ne munafiki, kuma dole ne ya fuskanci hukunci. Domin ina mai tabbatar miki shi da shigowa gidan nan har abada. Saurin ɗago kai ta yi ta dubi Gwaggo rai a ɓace tare da faɗin, to idan bai zo gidan nan ya kwana ba, ina kike so ya je ya kwana? Kai tsaye Gwaggo ta yi saurin ba ta amsa, ya tafi can dangin ki ya zauna, dama su suke ɗaure masa gindi. Ummatu ranta ya ɓaci kawai sai ta shiga farfaɗar baƙaƙen maganganu. Gwaggo ta kasa daurewa, ita ma ta shiga mayar mata da martani. Nan take kawai sai suka shiga cacar baki. Ummatu ta dage sosai sai rashin kunya take yi wa Gwaggo. To dama me nake samu a gidan in ba baƙar wahala ba? Lafiya lau aka ɗauko ni daga gidanmu, gidan ubana, da kuzarina da ƙibata, duk na bi na lalace, na rame. Saboda tsananin tsabar wahala da yunwa. To ki sa shi ya sake ni mana, idan ya sake ni to sai me? Ummatu ta dire wannan maganar ne tana sakin wani irin nishi na ɓacin rai. Gwaggo ta ce mata, Rabi, ba zan sa Ibrahim ya sake ki ba, amma zan sa yi miki kishiya, tunda ke marar mutunci ce. Kenan dama zuwa kike kina kunce mana zani a gidanku. To dai duk tsiyarki, Ibrahim ya yi miki abin da uwarki da ubanki ba su yi miki ba. Wani irin kuka Ummatu ta fashe da shi tare da faɗin, ni dai Allah ka jarabce ni da jarababbiyar sirka, tunda na auri ɗanta ban samu na huta ba. Ni dai gabana sai faɗuwa yake, ina ta tunanin yadda suke ɗaga muryar. Kada maƙota su ji su shigo, abin da nake saƙawa a zuciyata kenan. Daga bisani dai na yi ƙarfin hali tare da faɗin, Ummatu, Gogo, ku yi haƙuri, kada maƙota su fara shigowa. Ni dai ni aka yi wa laifi, na bar wa Allah. Gwaggo ta ce dama shi ne alƙali, kuma wanda ya aikata zai girbi abin da ya shuka nan gaba. Da sauri Ummatu ta ce insha Allahu, ni dai zina ba a zuri'ata ba. Shiru ta yi ganin kawu ya shigo gidan. Ganin fuskarta jage-jage da hawaye ya tambaya me ke faruwa ne. Ummatu ta tsuguna a wurin a gabansa tare da fashewa da wani irin sabon matsanancin kuka. Kawu Ibrahim sai ya ɗaga labulen ɗakin Gwaggo yana tambayar ta. Gwaggo ta ce masa shigo ciki ka sami natsuwa sai na shaida maka abin da ya faru a gidan. Jiki a sanyaye ya cire takalmansa ya isa ya zuwa ɗakin Gwaggo ya zauna. Har ya zuwa wannan lokaci Ummatu kuka take yi tana girgiza kanta. Ya ma za a yi ta yarda da irin wannan ƙazafin? Hankalinsa akan Sa'ida ya tambaye ta, me yasa miki na ga fuskarki ta kumbura haka? Idanuwanki sun yi jajirar tamkar rawar da ta yi kuka. Zuciyata ce ta karaya da irin tambayar da ya min, nan take na ji hawaye na neman ƙara kuɓuce min. Muryata na rawa na ce masa babu komai kawo. Mayar da hankalinsa wajen Gwaggo yana mai neman ƙarin bayani. Gwaggo ta ce Rabi, miƙo min zanin gadon nan idan kin gama ɗiban albarkar. Ummatu jiki a sanyaye ta ɗauki zanin gadon ta shigo ta miƙa wa Gwaggo a cikin ɗakin. Ta juya za ta fita, Gwaggo ta ce mata a'a, ina zaki, zauna tun daga Ibrahim ɗin ya dawo a yi a gabansa. Ummatu ƙirjinta ya yi wata iriyar muguwar bugawa tana tsoron kada kawu Ibrahim ya sake auna ta zuwa gidansu. Jiki a sanyaye ta nemi guri daidai ƙofar ɗaki ta tsuguna. Gwaggo ta shiga warware zanin gadon, da sauri na fusge zanin gadon daga hannunta ina girgiza mata kai, hawaye na kwaranya akan fuskata. Murya na rawa Gwaggo ta ce Sa'ida, ki bari a nuna masa shaida. Na ce Gwaggo, dan Allah dan Annabi maganar nan ta isa haka, bana so a bar maganar. Ni na barwa Allah. Da ƙyar na iya ƙarasa maganar saboda wani azababban kuka da ya kuɓuce min. Tashi ne da sauri na fice daga ɗakin na samu guri a waje. Na tsugunna na ci gaba da rusa kuka. Ina kukan ina furta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baba Ibrahim jiki a sanyaye ya ce Gwaggo, dukkanin abin da yake faruwa a gidan nan nake so ki gaya min, kada ki ɓoye min komai don girman Allah. Gwaggo ta girgiza kai tare da faɗin Ibrahim, ai ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Kana da haƙƙin ka san komai game da abin da ke faruwa, kuma kana da haƙƙin ka san abin da ɗanka Khalid ya aikata akan marainiyar Allah. Hawaye ta share tare da faɗin Ibrahim, ɗanka Khalid tunda ya sami labarin auren Sa'ida da Alhaji Nura, ya tayar da hankalinsa yake kuma jifan al'amarin da mugayen kalamai.
Tare da yin ikirari mai muni, yana faɗin matuƙar ba a janye maganar auren Alhaji Nura ba, to ba zai yarda ba sai ya ɗauki mummunan mataki akan Sa'ida. Jin hakan ne ya sa ni na zaunar da shi ina rarrashinsa tare da faɗin ya yi haƙuri, komai na duniya rabo ne. Nasiha babu irin wacce ban yi wa yaron nan ba, ashe yaron nan bai ɗauki nasihata ba. To ɗazu ni da Rabi muka tafi gidan biki, ana bikin 'yar gidan Jummai. Muka bar Sa'ida ita kaɗai a gidan tana bacci. Khalid ya yi amfani da wannan dama ya haike mata. A taƙaice dai abin da nake son gaya maka, Khalid shine ya yi wa Sa'ida fyaɗe. Wannan shine maganar da kawai nake son gaya maka, abin da ya faru kenan. Kawu ya yi ƙasa da kansa, wani irin gumi mai zafi ya dinga tsatsafo masa. Hular saman kansa ya cire yana fifita, ya ɗaga kai yana duban Gogo. Gogo, irin tozarcin da Khalid zai mana kenan? Me muka yi masa a rayuwa, me kuma Sa'ida ta yi masa da har zai keta mata rigar mutunci? Wane irin kallo Alhaji Nura zai yi mana? A matsayinmu na iyayen wannan yarinyar, Gogo, da sadakin wani a kan Sa'ida, Khalid ya aikata wannan aika-aikar. Gogo, idan Alhaji Nura ya kusanci yarinyar nan ya ji ta ba daidai ba, wani irin kallo zai mata, me zai biyo baya a zamantakewar aurenta? Hawaye Gogo ta share jiki a sanye ta ce, dama, Ibrahim, wannan shine abin tambayar kuma shine abin damuwar. Amma ka ajiye maganar Alhaji Nura a gefe. A haƙura da maganar auren Alhaji Nura. Ya kamata a mayar masa da sadakinsa, a ɗaura auren da Sa'ida da Khalid. Babu mijin da Sa'ida za ta aura ta sami natsuwa a duk faɗin duniyar nan, sai Khalid ɗin shine dai za mu yi haƙuri mu aura mata. Aura mata Khalid shine kaɗai zai sanya asirinmu ya rufu. Kawo Ibrahim ya girgiza kansa cikin matsanancin takaici yana nadamar haihuwar yaron nasa. Ya ce, Gogo, Sa'ida bata dace da macucin yaron nan ba. Saboda haka ki daina wannan maganar, tsawon kimanin wata 5 mun karɓi sadakin mutum yana hannunmu. Duniya ta san mun karɓi kuɗinsa a hannunmu. Sannan yanzu mu zo mu ce za mu mayar masa da kuɗin. Wannan dalili na iya sawa mutane su ci gaba da binciken menene ya faru. Haƙuri kawai za mu yi a ɗaura auren a haka, mu ci gaba da addu'a mu ga abin da zai biyo baya. Muna addu'a muna jira mu ga abin da Allah zai yi. Girgiza kai Gwaggo ta yi tare da faɗin, to ai shi kenan. Yanzu wane mataki ka ɗauka a kan Khalid ɗin? Kawu Ibrahim ya girgiza kansa tare da faɗin, kotu zan kai shi, alƙali ya yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Ba zan bari mutuncin marainiyar Allah ya zube ba. Ummatu ta fashe da kuka tare da faɗin, haba dan Allah kai kuwa, kana nufin ɗan cikinka za ka kai kotu gaban alƙali a hukunta shi akan abin da baka da tabbacin shi ne ya aikata? Wani irin duba ya mata tare da faɗin, Ummatu, ke ce za ki ƙalubalanci maganar mahaifiyata a gabana? To me kike nufi? Kina nufin sharri ta yi wa ɗanki kenan ko me? Girgiza kanta ta yi ta ce, a'a, ni ba haka nake nufi ba. Na ji kana maganar za ka kai shi kotu. Shi ne na ce ya kamata ka tsaurara bincike kafin ka kai shi ga hukunci. Cikin fusata ya ce, ba zan tsaurara binciken ba. Ni ɗan halak ne kuma na san zamani, Khalid kuma babu abin da ba zai iya aikatawa ba. Tunda ya riga ya sanya son zuciya a cikin ransa. Mahaifiyata kuma ba za ta ƙirƙiri sharri ta ɗora masa ba. Ummatu ta ce, ba haka nake nufi ba. Ita Sa'idar me yasa ba kwa ganin laifinta? Khalid fa yaro ne a kanta, to har yaushe zai iya sarrafa ta, barantana ma har ya yi mata fyaɗe. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media, muna kuma ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu kan cewa su ci gaba da kasancewa da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.